Mai sauraro, barkamu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran tare da ni Ahmad Adam Muhammad. Gwamnatin jihar Kano ta gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar Edo bisa gaggawar ɗaukar matakin da suka yi bayan kisan gillar da aka yi wa mutane 16 'yan asalin Kano a Udene, ƙaramar hukumar Uromi ta jihar Edo. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci a gudanar da shari'a ta gaskiya tare da bayyana waɗanda aka kama a fili domin tabbatar da adalci. A cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Waye ya fitar, gwamnan ya yaba da irin azamar gwamnatin tarayya da ta jihar Edo wajen tuntuɓar gwamnatin Kano tare da jajanta wa iyalan waɗanda suka rasu. Haka zalika ya gode wa gwamnan Edo bisa tattaunawa da al'ummar Hausawa da ke jihar tare da alkawarin biya diya ga iyalan mamatan. Haka zalika gwamnan ya jinjina wa shugaba Tinubu bisa umarnin da ya baiwa hukumomin tsaro na binciken waɗanda suka aikata wannan ta'asa, yana mai cewa hakan na nuna ƙwazon gwamnatin tarayya wajen kare rayukan 'yan Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da sanya idanu don ganin an yi adalci da kuma tabbatar da an biya diyya ga iyalan waɗanda suka rasa ransu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke Mele Kyari daga shugabancin kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL a wani gagarumin matakin gyaran kamfanin. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar a ranar Laraba, ya bayyana cewa an naɗa Bashir Bayo Ojulari a matsayin sabon shugaban NNPC. Haka zalika shugaba Tinubu ya yi garan bawul ga kwamitin gudanarwar NNPC mai mutum 11, inda Chief Pius Akinyelure ke jagoranta tun bayan naɗa shi a watan Nuwamba na shekarar 2023, inda sabon tsarin Ahmadu Musa zai jagoranci kwamitin gudanarwar kamfanin. Idan ba a manta ba, Mele Kyari ya hau shugabancin NNPC a shekarar 2019 lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan ritayar Mai Kanti Barau. Wannan sauyin shugabanci na daga cikin matakan da gwamnatin Tinubu ke ɗauka domin sake fasalin harkokin man fetur a Najeriya. Daga jihar Kogi kuwa, gwamnatin jihar Kogi ta ce za ta ɗora laifin duk wani rikici da ya ɓarke a jihar kan Sanata Natasha Akpoti da ke wakiltar Kogi ta tsakiya bayan gangamin gaisuwar sallah da ta kai mazaɓarta. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kingsley Fango ya fitar ya caccaki Sanata Natasha kan gudanar da gangamin duk da haramta ta da gwamnatin jihar ta yi. Kwamishinan ya kuma zargi sanatar da shirin amfani da ziyarar ta wajen tada hankali a mazaɓar Kogi ta tsakiya. Sanata Natasha dai ta samu gagarumin tarba a jiya Talata daga ɗimbin magoya bayan ta bayan gangamin sallah da ta kai mazaɓarta duk da haramta tarukan siyasa da gwamnatin jihar ta yi. Ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Ahmad Adam Muhammad da na karanta nake fatan mu huta lafiya.